Sabuwar yarjejeniya ta kullu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Rasha. Kafin mu ci gaba da kawo muku, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, saboda irin shirye-shiryen da muke kawo muku shine za mu ci gaba da kawo muku. Bayan kulla alaƙa da ƙasar Iran, sai kuma yau ita muka ga kuma Rasha ita ma an sake kulla wata babbar alaƙa na kuma tsaro a tsakaninta da Nijar, inda shi Andrew ɗin, wato ministan tsaro na Rasha, ya gabatar kuma ya kuma zartar. Wannan abubuwa dai sun fito ne saboda irin zakakurin ƙoƙari da ƙasar Nijar take yi na tattalin arziki da wasu manya-manyan abubuwa da take ta bujurowa da su. Duk wannan abu ya samu ne saboda jajircewar Janar Abdulrahman Tchiani wajen kawo ci gaba ga ƙasar Nijar ɗin. Dan ba a jajirce ba, wa'annan abubuwa duk ba za a same su ba. Ganin jajircewar ne su kansu ragowar ƙasashen suke so su ga sun kulla alaƙa da ita Nijar ɗin. Wannan ya biyo bayan inda ministan tsaro na Nijar ɗin ya tattaka ya je wato Rasha, aka yi maganganu wanda za su kawo tsaro da sauran wasu abubuwa na cikin gida da na waje. Lalle lalle Minista Andrew ya ji daɗin wannan ziyara da aka kai masa har gida, inda ya yi jawabi akan cewa ya yi na'am da wannan abu, kuma za a soma yin abubuwan da ya kamata ba da daɗewa ba. Kafin mu ci gaba, za mu so ku kawo mana ra'ayoyinku. Menene ra'ayoyinku akan waɗannan abubuwan ci gaba da kuma alaƙa da za a kulla a ita Rasha ɗin kuma da kuma Rasha ɗin da wasu abubuwa da za su dinga gabatarwa? Ku rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinku akan wannan rahoto zai ba da citta akan yadda za a dinga tattaunawa akan wannan abu. MDTV Hausa ita ce take kawo muku wannan labari dab da ku domin ku nishaɗantu, kusan kuma irin abubuwan da ake ciki a faɗin duniya. MDTV Hausa.